To alhamdulillahi, rukunin malaman Najeriya da suka yi gangami domin tafiya ƙasar Nijar domin sasantawa da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, sun samu nasarar daidaitawa da yin sulhu a tsakaninsu domin kar a zub da jini, ma'ana kar a yaƙi ƙasar ta Nijar. Bayan tayin da suka yi na neman taka irin tasu rawar da dambarwar da ta ɓarke tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da kuma ECOWAS. Malaman addinin Musulunci daga Najeriya sun samu damar tattaunawa da shugabannin sojin Nijar. Wani lamari na neman kaucewa zub da jini ya haɗe kan malaman Najeriya a lokuta da dama suke yi wa juna kallon hadarin kaji. Ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya, malaman sun tattauna da sojojin juyin mulki na tsawon sa'o'i 3. Sheikh Bala Lau ya shaidawa BBC cewa tun da fari sai da sojojin suka fara neman afuwa game da rashin sauraron tawagar tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi da dai sauransu. Katse wutar lantarki da hana shiga da abinci Nijar ya janyo zanga-zanga kuma matasa sun fito a ranar. Gudun kada a yi musu rashin ɗa'a in sojojin ya sa ba su iya ba su damar tattaunawa da su ba. Amma sun ce mu bayar da haƙuri a madadinsu. Kamar yadda Bala Lau ya shaidawa BBC. Ta ɓangaren abin da suka cimma malamai ya ce an samu ƙofar tattaunawar diflomasiyya domin kuwa sojojin sun ce yanzu a shirye suke su tattauna da wakilan ECOWAS a kodayaushe. Tun daga yadda suka karɓe mu muka san cewa tafiyarmu ta yi nasara. Sun turo ministoci da firaministocin ƙasar filin jirgin sama domin su tare mu. Sun kai mu kuma har fadar shugaban ƙasa da kansu. Mun tattauna kusan sa'a 3 da su, mun tattauna kan abubuwa da dama, mun isar da saƙo kuma mun yi nasiha domin a kiyaye zubar da jini. Domin rikici idan an san farkonsa to ba a san ƙarshensa ba. Mun ƙara nuna musu muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin Najeriya da Nijar domin tarihi ne mai nisa, inji Sheikh Bala Lau. Ya ƙara da cewa sojojin Nijar sun yi farin ciki tare da murnar wannan ƙoƙari sun kuma nuna za su bayar da haɗin kai domin a samu a tattauna. Bala Lau ya ce akwai wasu saƙonni masu yawa da za su isar ga shugaban Najeriya da ECOWAS Bola Ahmed Tinubu waɗanda ba za su faɗu a waya ba. Ko da aka tambaye shi game da lokacin da sojojin ke ganin ya dace a tattauna da su sai ya ce, a ko'ina aka kira su za su je kuma kodayaushe. Cikin tawagar malaman akwai Sheikh Bala Lau wanda ya jagoranci tawagar da kuma gabatar da bayani. Akwai Sheikh Karibullah Nasiru Kabara da Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi da Farfesa Khalid sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da Farfesa Salisu Shehu da dai sauran malamai. Wannan shi ne ɗan takaitaccen sulhun da ya gudanu da kuma maganganun da suka kasance tsakanin sojoji da kuma manya-manyan malaman Najeriya. Muna fatan Allah ya sa wannan shi ne ƙarshen sulhun da zai zamanto kwanciyar hankali tsakanin ƙasar Nijar da ma kuma Afirka baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da daidaito a tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar da Afirka baki ɗaya. Mun gode, sai mu haɗu da ku.